An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da ganin zubar kunna zuba zanga-zangar zungurin gwamnatin Tinubu a Ibadan ta jihar Oyo. Majalisar Koli ta manyan malaman ɗarikar Katolika da kuma ƙungiyar Kana Nigeria sun bulla suna gaya wa gwamnatin Tinubu cewa akwai aiki gaban ta fa, domin gaskiyar magana wahala da hukuma ta kai matuƙa. Yayin da kaji gwamnatin Tinubu na sanarwar duniya cewa ta zauna da masu kamfanonin siminti kuma sun amince za su kamface farashin simintin dan yayi sauƙi.
Dalamu dai tsohon karibin Wazirin Adamawa Daniel Bwala ya fara aikin kare muradun gwamnatin shugaba Tinubu da da hange shi ya yi diran mikiya wa Salaman Dalan da ke su lamirin gwamnatin shugaba Tinubu da cewar Daniel Bwala sabili da rashin tabuka abin a zo gani ya sanya shugaba Muhammadu Buhari bai dawo da shi a matsayin minista karo da biyu ba. Sai dai a gefe guda a ji ɗaya daga cikin takarar da shugabancin ƙasar nan yana sukan lamirin jagorori arewacin Najeriya. Da ya ce yanzu ne fa bakunan su ya buɗe wurin gargaza da shugaba Tinubu to a yardansu.
Ashe dai ba talakan Najeriya kaɗai ake bin kuɗin wutar lantarki kuma ake iya yanke mai wutar lantarki ba, domin an hangi hukumar wutar lantarki a Abuja na gaya wa duniya cewa za ta yanke wuta har da fadar shugaban ƙasa saboda bashin da take bi na naira miliyan 47,000 da ta ce ta yi mita ba a ba ta kuɗin ba. Ko da dai kuma ita Masar da tijan tare Najeriya kokawa ta yi akan asarar kuɗin harajin da gwamnatin tare Najeriya take yi da ya haura akalla naira miliyan dubu sau dubu sau 17,000 a wannan ƙasa.
A ci gaba da kai kawo na fafutukan tallata manufa, ƙungiyar malaman jami'o'i ce ne ta bara. Tana faɗin cewa a fa zahiri farfesoshi na ganin ata domin ya zuwa yanzu da matsin lamba da ake na tattalin arziki. Farfesa 46 suka riga mu gidan gaskiya a da kayi mai yiwuwa. Ta tuni ta kaji godin shugaba Tinubu tana tabbatarwa da Wazirin Adamawa cewa fafutuka yake ya mai da Najeriya lokacin gwadu da Mefele, alhalin shugaba Tinubu ya riga ya sallami wannan wa'adi.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Loli Kare ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Litinin na 3391. Da alamu dai irin azabar azazzala wa 'yan ƙasa da ake ganin farashin kayan abinci na yi a faɗin Najeriya da yasa ake ta koke-koke har da yunkurin zuba yaji da zanga-zanga a tare Najeriya da ƙungiyar kwadago ke yi. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta hango hasken haskaka wasu daga cikin ƙungiyoyin kwadagon dan ganin an tafi tare. Domin kuwa an ji wasu 'ya'yan ƙungiyar malaman jami'an tarayyar Najeriya ASUU na sanar da duniya cewa cikin kuɗin nan da aka damƙe musu lokacin da suke zanga-zanga a gwamnatin Buhari, yanzu gwamnatin Tinubu ta fara sakan musu kuɗaɗe. Suna masu cewa watanni 2 kawai suka gani saura ka sako sauran dan su samu sassauci da sa'ida. A jihar Edo kuwa zaɓen fidda gwanin da ya kawo cikumur ɗa da kaci baka ci ba baka ci ba kaci ba ne ya samar da 'yan takarar gwamna guda uku a gurare mabambanta. Abin da ya sa kowanne yake kirarin shi ya lashe zaɓe, duk da ke dai an fi ganin nauyin ɓangaren na shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC, Gwamna Abu man jihar Iman, da ya ayyana Mr. Dennis Idahosa a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani a jihar ta Edo. Game da maganar tallafin kuɗin man da ake cewa gwamnatin Tinubu ta riga ta dawo da shi duk da irin tsadan man da ake gani a Najeriya kuwa, mai magana da yawan Alhaji Atiku Abubakar Frank Shaibu ne ya bulle na tabbatar duniya cewa gaske ne gwamnatin Tinubu ta dawo da tallafi ta bayan gida. Sai dai abin mamaki shine duk da tsadan man, a cewar Frank, yanzu haka dai gwamnatin Tinubu an ce tana tunkuɗa akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu guda ne duk watan duniya a matsayin tallafi. Da ya ce wannan kuma wani abu ne da ya kamata a bincika don a gane gaskiya. Sai dai kuma duk da irin kwarmato da kwarorotan da 'yan ƙasa ke yi na azabar da ake ganin ana sha na rayuwa, shi ɗaga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Mr. Seyi Tinubu, tabbatar da 'yan Najeriya ke cewa yana da kyau su ƙara haƙuri, su shanye duk irin dukan da za su sha a yanzu, domin akwai daɗi gaban da ya ce kawai da kuncin rayuwa ne na ɗan wani lokaci amma zai wuce. Abin kawai da ya kamata 'yan Najeriya kawai a ci gaba da dogon haƙuri.
A Najeriya da ya hangi Seyi Tinubu, daga shugaba Tinubu yana hidin Najeriya wai su daure. Da gashin da baba nai ya kutsa su ciki cayi, ta yaro kyau take ba ta karko. Ba ka da laifi yaro Sheyi, an gina ka ne da kayan Najeriyawa, ka ci kayi hani'an. Ai dole ka faɗa hakan, amma shi ba Najeriya rashin kunya da fitsara dai ka ce wai ya daure, ka ce wai ya daure da yunwa, tunda baka san yunwa ba, jin sunanta ɗai kake, amma in ka santa, tsoho za ka yi wa roƙo ya fito da kul'a ya ci da Najeriyawa ya kuma sassauta, dan ya saba alkawarin da ya yi da Najeriyawan, bai ce kuban ƙuri'a in gasa kuban jiɗan Najeriya.
To sai na karamar kuma da gabin shiya ta bin jihar Kaduna, 'ya'yan ƙungiyar masu hudar shanu a karamar kuma da gabin ne suka tara taron tabbatar da duniya cewa su kam sun samu jagoran da ke limancin ganin an taimaka wa al'umma. Wato tsohon na maso gidan tare Najeriya Honorable Muhammad Bakar Muhammad da suka ce a gaya wa duniya cewa shine limamin siyasa, kuma yayi sun gani saboda sun roƙi a biya ninka musu abin da suke nema. A saboda haka suka ce Muhammadin suke yayi.
Sunana Yakubu Dauda Gidan Ƙaura Igabi, wanda aka fi sana da Yakubu a Jas. Ƙungiyar mu ƙungiyar masu hudan shanu na ƙaramar kuma Igabi. Ban dalilin da yasa muka ɗauko jiki mu zo wani gidan rediyo na kuma albarka na nagarta, abin alherin da tsohon ɗan majalisa Bakar Mamadi ya ma ƙungiyar mu na alheri. Jagoran siyasan ƙaramar kuma Igabi. Ina tafiyan ƙungiyar shanu na ɗauki tawaga na je gare shi, ya kuma ban dama na roƙi alfarma gare shi na amalanke guda uku. Ya ban dama kuma in zo da ƙungiya, ya ɗauki kuɗi ₦1,180,000 ya bani. Yau ƙungiya na ta samu dama dalili na Allah ya ɗaukake ta a yanzu dalilin wannan amalanken da muka siya. A ƙarƙashi na akwai kamar mutum 25 wanda suke cin abinci akan wannan amalanke. Mu ƙungiyar mu muna taimako ɓare da ɓare, ana sauka alƙur'ani a masallacin Juma'a, kuma ana taimako da ɓangaren makabatu, kuma wani mutum mata ya bata da lafiya ko haifa ko suna, muna ba da gudunmawa.
Wani zai ce a ayya Bakar Mamadi baya kan kujera, akan haka kuma ya
Eh to, mu mun shaida ai ko da ba kan kujera, mu wanda suke kan kujeran ba su damu da mu ba, shi ya damu da mu, amu ya fi mana su, tunda har ya jawo ra'ayin kungiyoyi. Yanzu a yanzu maganar nan Mahmud ya zama madugu uban tafiya a karamar kuma Igabi, tunda dalilin yin da ya mu ƙungiyar mu, akwai ƙungiya kashi sun kai 100 a cikin gari Igabi, suna ta haɗa kai da ni ne in kai su gida Bakar Mamadi. Sai ya ce to ai ba wai sai na kai ku ba, zan iya zuwa gidan rediyo Nagarta in faɗi alherin da kuke yi, kuma ina roƙon arziki dan girman Allah gwamna Uba Sani ka ƙara riƙe Abubakar Mamadi a cikin tafiyan siyasan karamar kuma Igabi.
Wannan ya amsa sunan shi kenan na jagoran siyasan karamar hukumar Igabi.
A yanzu ba ma karamar hukumar Igabi ba, ya zama jagoran tafiyan siyasan karamar hukumar Igabi jihar Kaduna gaba ɗaya. Ga saƙon limamin garin Igabi, mai gida ya bani mashin na kai mai limamin Igabi. Limamin Igabi ya ce dan girman Allah ka taimake mu kamar da Allah ya taimake ka ya baka wannan matsayi. Ka faɗa ma gwamna muna da hanya daga turin ku zuwa cikin garin Igabi, ka taimaka ka kai kukanmu a mana wannan hanya. Wannan saƙon daga limamin Igabi.
A sunana Nura M Umar Asirru ma Asirru, kuma ni ne limamin wannan ƙungiya na masu hudan shanu na karamar hukumar Igabi. Abin da ke tafi da mu, masu iya magana suna cewa takanas ta Kano, to mu takanas ta Igabi muka zo domin mu nuna godiyanmu ga tsohon dan majalisa Alhaji Muhammad Abubakar Mamadi, goran siyasan karamar hukumar Igabi da ma jihar Kaduna gabaki ɗaya, bisa ga alkhairin da ya yi mana, ya yi mana alkawari kuma ya cika. Mun je mun roƙe shi alamanke guda uku, kuma ya mana alkawarin guda shida, kuma ya cika alkawari, ya ba mu kuɗin su ₦1,180,000. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara masa ɗaukaka kuma.
Sunana Abdullahi Muhammad Igabi, wanda aka fi sani shi da Abdullahi Dan Tinkiya Igabi. Abin da ke tafe da mu, mun zo godiya ne wurin mutum uku gaba ɗaya. Mun zo mu gode musu, Allah ya musu albarka. Jagoran siyasan Igabi, wannan ya wuce ma jagoran siyasan Igabi kawai, jagoran siyasan jihar Kaduna ne, domin mutum ne haziki. Ai Mamadi ya wuce da kan kujera, na kan kujera mu hoto ne a Igabi ta Gabas. Mu hoto ne kawai, an ajiye su ne kawai, ba su taimako, ba su zuwa gaisuwa, ba su zuwa jana'ida, ba su zuwa komai a Igabi. Amma Mamadi ya je, majority ya je. Don Allah, don girman Allah, gwamna Uba Sani, ka riƙe waɗannan mutum biyu.
Kaɗan daga cikin 'ya'yan ƙungiyar masu hudar shanu a ƙaramar hukumar Igabi kenan lokacin suka taso suna masu tafa tsohon na masu kilan tare Najeriya ƙaramar hukumar Igabi. Honorable Muhammad Bakar Muhammad da suka ce ya mamaye su da abubuwan alasan barka, domin amalanken shanu suka nema guda uku, amma ya ba su kuɗin shida cas a hannu, ya ce su je su saya. A saboda haka suka ce a gaya wa duniya su kam suna tare da shi.
Sai dai daga ci gaba da ragargazo ta ballo ta ragargaza da ke gwani shugaba Tinubu a kan lamuran da suka shafi ta taɓar zanta lalabuwar ta lazura ta da arzikin Najeriya ke fama da ci na dai aka ji wani jigo a kabilar Yarba a Feri Feri.
Milan da ya taka takara neman shugabancin ƙasar nan ya ɓarke yana tabbatarwa da dattawan arewacin Najeriya cewa bai fa kamata su zakalkale akan lamuran da ya shafi gwamnatin shugaba Tinubu ba. Domin dai yana iya yi ne, amma abin da ke fitowa fili shine 'yan arewacin Najeriya gani suke su ne nan jagorori a maganar mulkan wannan ƙasa. Shi ya sanya gasu nan sai zuban kurna sukan lamirin gwamnatin shugaba Tinubu suke. Amma lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, al'ummar arewacin Najeriya ba su cewa uffam. A dakacoci za su ci gaba da fita da kare muradin gwamnatin shugaba Tinubu, domin dai duk ayyuka da yake yana yin sa kan ka'ida bisa tsari. Da kiri da muzu dai gashi nan jagorori arewacin Najeriya suna sukan lamirin gwamnatin shugaba Tinubu. Kai ka ce gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta samar wa da al'ummar Najeriya alkhairai ne daban-daban. Shi ma dai tuni aka ji Daniel Bwala, karibin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, inda zaka yake goyon bayan shugaba Tinubu, ya bulla. Yana sukan lamirin tsohon ministan wasanni Solomon Dalung kan sukan lamirin gwamnatin shugaba Tinubu. Da a cewan Daniel Bwala dai, abun mamaki wai Solomon Dalung ne ke magana. Wanda sabili da matsalar da ya samu na rashin iya jagoranci, a ce irin gwamnati ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk da lalacewa ta amma ta ki dawo da shi a matsayin minista a karo na biyu. A dakacewar Daniel Bwala, bai kamata ko ana maganan shugabanci a Najeriya irin su Solomon Dalung su rinka sanya baki ba. Domin dai na duba sashin ka na Twitter mai da muka martani, amma dai ban ga komai ba. Shi sanya kawai a cewar Daniel Bwala daga gwadon yi tsage-tsage in toga da sililin da 'yan Najeriya za su san me ke wakana. Domin dai ka riƙe madafi ko baka tsina na komai ba a gwamnati irin ta tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari aka ki ba kamar sa a karo na biyu. Sai dai shi ko a gefe guda Farfesa Osodeke na ƙungiyar malaman jami'o'i da dai aka geshe na kara suka cewa ata fa yayi ata tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i. Farfesoshi ne suke ta riga mu gidan gaskiya sakamakon matsi na waba'in talauci da matsalar tattalin arziki. Da cewa Oshodekin dai, alƙalin ma da suka tattara na nunar da cewa tsakankanin jami'ar Abuja, jami'ar Minna, farfesa 46 ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon matsaloli da suka shafi hali na tattalin arziki da ake fama da shi. Da cewan Farfesa Oshodekin fa dolen dole ƙungiyar malaman jami'an ta ci gaba da matsin lamba na an karar da gwamnati shugaba Tinubu cewa akwai fa matsala, 'yan ƙasa na cikin waba'i na fama da talauci. Ciki har da farfesoshin da ke koro a jami'o'in da su ma dai suna ganin wannan ata. To sai dai daga cikin gangaren karamar hukumar Giwa, gidauniyar nan ta Honorable Nafiu Abubakar Foundation ce ta biya wasu daga cikin ɗaliban yankin kuɗin jarabawa kammala makarantar sakandare da kuma jarabawa JAMB. Da wajen tare ne madai jagoran gidauniyan da wasu daga cikin iyayen ɗalibai da madai wasu daga cikin ɗaliban suka mika godiyansu ga wannan gidauniya.
To, sunana Comrade Bashir Lawal Gangara, ni ne chairman na gidauniyar Nafiu, Honorable Nafiu Abubakar Gangara. Wannan wani yunkuri ne da mun daɗe muna son yin shi. So kuma shi Honorable daman jajirtacce ne, mutum ne mai son ganin mutane sun ci gaba ƙwarai da gaske, musamman yaran masu son karatu. So sai ya duba ya ga wani abu ya ci musu tuwo a ƙwarai a daidai wannan gaba. Mafi yawa shine a biya ma yaro jarabawa gama secondary school da kuma jarabawa JAMB da ake yi wadda za ta baka damar zuwa babban makaranta. So wannan dalili yasa bayan shawarwari da shi Honorable ya ɗauka na mutane da suke ta kira kira akan taimakon, ya ga to bari ya yunkura a yi wannan aiki. Shine har yau ga mu Allah ya kawo an zaɓo zakakuran ɗalibai da kuma waɗanda suke da buƙatar taimako daga gida. An samu mutum 30 an biya musu jarabawa, wasu kuma an biya musu JAMB. Wannan babban abin alfahari ne da kuma farin ciki ƙwarai da wannan ba shine na farko ba, ba kuma shine na ƙarshe ba. Ko yanzu ai kaji a wajen taro akwai iyaye da dama da suka yi roƙo suna so a kawo musu santa ta jarabawa WAEC da NECO. So insha Allahu idan muka je da wannan kukan gaban Honorable, in Allah da za a yi duk abin da za a yi shekara mai zuwan Allah da za ga an samar da wannan.
Ta sunana Umar Lawal.
Me jawo hankalin kan su ɗaliban da aka biya?
Ɗaliban abin da muke kira a gare su da su ci gaba da ƙoƙarin da suke yi. A gaskiya muna kira ƙwarai da gaske ga wanda Allah ya hore ma, ko da mutum yaro ɗaya ne ma ya tallafa ma, Allah zai tallafe shi.
Shi addu'a Allah ya samu dukiya albarka.
Sunana Yusuf Umar Sulaiman, tsohon malamin Arabiya, zan ce wan a Giwa Local Government.
To gashi cikin iko Allah wannan gidauniya ta biya ma yara wasu daga cikin al'ummar Gangara.
Ina masu farin ciki Allah ya kawo bayan Allah da Allah ya sa dama tun asali suna da addu'ar iyaye waɗanda dama su sun tashi cikin alheri, sun gaji alherin. Su kuma yara su amfani su kishi da abin da aka ɗora su a kai, su ma su burin su ma su zo su irin wannan ko kuma ya zama ma magaji mafi.
Sunana Umma Yusuf. Gaskiya ina matuƙar murna da wannan abin da aka yi min. Saboda iyayena daman suna ya za a yi a biya min, kuma ya aka na zo na tsinci kaina a cikin wannan abu da aka biya min. Ina matuƙar murna kuma ina ma wanda ya biya min wannan godiya. Zan mai da hankali na kan in ga na ci jarabawan nan ko dan in je ta gaba. In ga na cika burina na farko na zama dakta.
To su kuma ɗaliban da aka biya musu sauran 'yan uwanki ba me kiran ke gare su?
Su dage kuma su yi wannan jarabawa domin su ci. In dai suna jarabawa nan, Allah zai taimake su.
Yau sunana Ibrahim Mustapha.
Ibrahim Mustapha, kana cikin wanda aka biya ma wannan kuɗi, wani farin ciki za ku?
Abu ne wanda baya misaltu, don wannan abu ne na farin ciki ga mu student da aka zo aka yi wannan tallafi gare mu. Dama wasu tunda ba su da halin biya, wasu kuma saboda duba da wani abu da an samu an biya masu. To gaskiya wannan abu ne na farin ciki, dan mutum ma ba lalle ba ne iya fayyace irin farin cikin da zai ke ji a cikin zuciyar shi, domin duk wanda aka biya ma jarabawa alamu ya nuna gaskiya ana son shi da abin ne, to sai dai godiya.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka samu tagomashi na biya musu kuɗin jaraba kammala sakandare da ma dai jarabawar JAMB kenan, suke mika godiya ga gidauniyar Honorable Nafi Abubakar, wacce ta gwangwaje ɗaliban na yankin Gangaren karamar hukumar Giwan da suka ce babu abin da za su yi fa illa godiya.
Da karamar hukumar Giwan shiya ta biyun jihar Kaduna kuwa, taron cincirin nan 'ya'yan jam'iyyu daban-daban aka hanga lokacin da suka barranta suka bar jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar PDP, da suka ce sun tabbatar idan da ana maganar tsantsar tausayin al'umma da kuma rangwantawa 'yan ƙasa ne, to jam'iyyar PDP ce a gaba. Ina wurin wannan taron karɓar 'ya'yan jam'iyyun da suka koma cikin jam'iyyar PDP ne ma aka hangi magatakardan jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Honorable Ibrahim Aliyu Sono, da wasu gaggan jam'iyyar da kuma wasu waɗanda suka koma cikin jam'iyyar PDP na cewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Giwa, a madadin hula uku nake sanye da ita, akwai ta shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Honorable Felix Hassan Hyat, akwai distinguished Senator Lawal Adamu Usman wanda aka fi sani da Mustala, sannan akwai na matsayina makwabcin karamar hukumar Giwa wanda mun taɓa zama karamar hukuma ɗaya. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan dama. Tun kamin a fara siyasa har mun fara samun kamu na waɗanda suka shigo wannan jam'iyya ta mu ta PDP a yanzu. Ko yanzu abin da ya bani sha'awa, aka ce malamai ne, ana lakabi mai sittin aka rama kalla, muna maka barka da zuwa. To mun gode malam, amma zan yi wani tambihi. Tunda Allah ya sa kun yarda kun zo, wataƙila za ku rawar laifin da wasu malamai suka jefa 'yan Najeriya a ciki, domin tun da lokacin da ko da sani ne ko da rashin sani aka shigo kuka ɗauko Buhari cewa zai kawo matsala ko gyara a ƙasar nan. Da yawan mutanenmu sun fi yarda da maganar malamai. A tabbatar kamar yadda sakataren gwamnati ya faɗa, ba bambanci a jam'iyyar PDP, ba sabo ba tsoho. Ƙasar jam'iyyar PDP daga wanda ka shigo da kai da wanda aka fi jam'iyyar duk da ya kuke kuna da dama irin ɗaya a wannan jam'iyya ta mu ta PDP.
PDP power. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Kirarin shi sai mai sittin. Muna yi muku maraba ƙwarai da gaske, kuma a ƙaramar hukumar Giwa, inda wanda ke da sha'awar musulunci ne yake son musulunci, to Allah ya ce Allah ya sanya wannan bawan Allah ya taho da shi da jama'arsa. Kai ka san ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka muna ma Allah godiya da ya mana wannan arziki, kuma muna son mu tabbatar muku da cewa yadda kuka shigo ko za ku shigo wannan jam'iyya yau, to muna tabbatar muku da mu babu da 'yan uba. Idan ka shigo yau, matsayin ku ɗaya da wanda shi da shi aka kafa jam'iyyar PDP. Ba ma nuna wani bambanci, kowa namu ne, mu jama'a muke hidimar jama'a muke yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. PDP، PDP، power, power. Allah ya dawo mana da 'yanci.
Amin.
Magana Tanimu Ibrahim, wanda da yawan abokanan siyasa sun fi sani na da Tanimu Soja, soja soja demokuraɗiyya. Muna ba da haƙuri, muna roƙon afuwa, mun dawo wannan jam'iyya mai albarka, jam'iyyar PDP, da fatan Ubangiji mu Allahu Allah ya dawo mana da jam'iyyar PDP karagar mulki. Kuma mun dawo wannan jam'iyya ta PDP kusan akalla mu 760, wanda yake wannan wakilai ne kaɗan daga ciki muka taho domin karɓan wannan shahada na karɓan wannan jam'iyya mai albarka PDP, jam'iyya mai tausayi, mai taimako, mai jin ɗan jama'a, wadda yake insha Allah za ta dawo ta ci gaba da wannan taimako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai. PDP, PDP. Kuma muna godiya gaskiya, mun ga tarbo kyakkyawa, ga shimfiɗar fuska wanda ya fi na tabarma.
Wannan jam'iyya mai albarka Allah ya kawo mu yau ake karɓan mu, gaskiyan magana mun gode, godiya ce ƙarin godiya.
Magatakardan jam'iyyar PDP na jihar Kaduna da ya wakilci wasu gaggan jam'iyya da kuma wasu masu raɗaki a cikin jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Giwa da kuma jihar Kaduna, gami da waɗanda suka baro jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar PDP kenan a wajen wani katafaren taro na barin 'ya'yan jam'iyyu daban-daban zuwa cikin jam'iyyar PDP da suka ce a gaskiya jam'iyyar PDP ce ke tausayin talakawa. Saboda haka suka ce tun nesa da kobare sun koma cikin jam'iyyar PDP nan tabbatar da an tafi tare. Tafiya taron kuma amma da al'ummar karamar hukumar Soba ce take ci gaba da jawo hankalin da masu kilan tarayyar Najeriya jam'iyyar PDP a karamar hukumar Soban. Injiniya Suleiman Yahari Cifan da ke ci gaba da rungumar al'umma ta hanyar bibiyar ayyukan alasan barka ga al'ummar shi. Inda wannan makon ma aka hangi Injiniya Suleiman Yahari Cifan a wajen wani taron yayi ɗaliban da suka yi saukar karatun Alkur'ani mai girma. Inda a wurin taron kuma ya tashi yana cewa:
Zan yi amfani da wannan dama don isar da godiya ta musamman ga malamai da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin wannan makaranta da kuma wannan tsari da aka shirya yau don yaye ɗalibai da suka sauke karatu a mataki daban-daban. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa kuma aljanna ta zama koma gare mu baki ɗaya. Ɓangaren iyaye da ɗalibai, su zan taya su farin ciki ne da murna, domin wannan samun rabo wanda za mu iya kiransa aljanna kusa. Kuma muna yi wa su ɗalibai kira da wannan karatu da aka ce za a yaye ku yau ba an zo ƙarshen karatu kenan ba. Muna fata za a ci gaba da wannan karatu. Masu kula da wannan makaranta sun roƙe ne zuwa ƙaddamar da asusu na musamman domin kammala gyaran wannan makaranta da suke karatu a ciki. Wannan gudunmawa da suke nema sadaka tijariya ce ga duk wanda ya samu halin yi, kada ya bari wannan garaɓasan ta wuce shi. A matsayina na wakilin wanda ya kamata zai kaddamar da wannan abu, Alhaji Salisu Nuhu, to zan ba da buɗe wannan asusu da ba da alkawarin ba da kuɗi yau ko gobe, kuɗi 250,000 insha Allahu. Saƙo ta hannun wakilin sanata Alhaji Magaji Ɗan Wata, da girma sanata shi ma alkawarin zai ba da 200,000.
A takbir.
Yan majalisar dokoki na jihar Kaduna, Honorable Suleiman Magaji da Honorable Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Ambel, kowannen su ya yi alkawarin zai ba da 100,000 shi ma. Sai Alhaji Muhammadu Sani Ilyasu Soba, shi ma ya alkawarin 10,000. Akwai waɗanda na ba mukamai waɗanda suke taimaka mu akan harkokin majalisa. Akwai Darbo Rahama, akwai Aliyu Ya'u Sharifai, akwai Umar Ahmad Ya Kasai, sannan akwai Nuhu Kayaba, su huɗu su ma sun yi alkawarin 50,000.
Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar.
Allah ya taimaka. To ga Alhaji Ibrahim Tiritiri mai masara na biyu, shi ma ya yi alkawarin ba da 50,000. Akwai ciyaman na PDP Garu Ward, shi ma ya alkawarin zai ba da 10,000. Allah ya mana jagora.
To kome ɗaya daga cikin iyayen yaran da aka yaye, Malam Ibrahim Lajo, da kuma wasu ɗaliban za su ce?
Gaskiya yau muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya, wannan taro da ake yi na yaya ɗalibai wanda suke da haddan Alkur'ani a garin Soba. Muna gaya ma mutanen ƙaramar hukumar Soba ire-iren irin wannan abin alkhairi da ake gudanar da.
Da shi a ƙwaryan ƙaramar hukumar Soba, a ci gaba da ma wa'annan wakilai addu'a, Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwansu, ya ƙaro buɗi na alkhairi.
Ga ɗalibai wanda za mu gayyaci
nuna mu wannan rana kuma ina
wa'annan mutanen da za mu gayyata da su gabatar da kyaututtuka ko shahada.
Jamilu Sani.
To me zaka ce a wannan rana?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan rana. Muna kira ga ɗalibai 'yan uwanmu da su ƙara jajircewa.
Ɗaya daga cikin iyayen ɗaliban makarantar madrasatu Abu Huraira Litarbiyatul Islamiyya da ke karamar hukumar Soba kenan. Lokacin da shi da ɗaya daga cikin ɗaliban suke gaya wa duniya irin abin da suka gani na jajircewa kiran al'ummar karamar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya da Cifa. Su ma dai wasu shugabannin akwatuna daga gundumar Wuciccira karamar hukumar Zariyan shiya ta ɗan jihar Kaduna baiwa mata tallafi suka yi cikin albashin da kakakin masaukilan tarayyar Najeriya kuma iyan Zazzau Honorable Dr. Abbas Tajuddin yake basu, da suka ce tun da dai an basu daga sama, to su ma za su tabbatar da ya sauka har zuwa ƙas. Inda wurin wannan tallafi ne ma aka ji shugabannin akwatunan da kuma wasu waɗanda suka amfana suna cewa.
Sunana Honorable Hashim Bako, tsohon sifika na karamar hukumar Zaria kuma supervisor na works a yanzu halin da ake ciki na karamar hukumar Zaria na kansa. Mun kira wannan taro ne sakamakon alherin da yake zuwa wannan gunduma da wannan akwatuna. Shine muka fara da wannan akwatuna mu guda biyu, amma za mu kewaye sauran akwatunan da bi izinin lahi. Shine muka so mu fara wannan taro don matan da suke bada gudunmawa domin kada ƙuri'a su ma su riƙa sanin halin da ake ciki na roman demokuraɗiyya. Abinda muka hanga sakamakon irin zaɓuɓɓukan da ake a baya, ka san mata sukan fito da dai gwargwado don su ba da kada ƙuri'a, amma mafi yawanci akan barin su a baya, ba su sanin me ake ciki. Shi yasa muka hanga wannan abu mu ga ya kamata mu riƙa hararo su muna tallafa musu.
Sunana Musa Jibrin, wanda aka fi sani da Musa Champion, daga gunduma Wucicciri. Abin da ya jawo hankalinmu muka shirya wannan taro, wato mun ga cewan irin tallafin da mai girma iyaye ke badawa, sai muka ga to ya kamata tunda an taimake mu, to cikin abin da aka taimake mu, mu ma bari mu fitar da wani abu mu taimaki wasu. Za mu amfanar da mata ne su 20 wanda za mu ba su tallafi na naira 5,000 cikin albashin da mai girma iya yi mana na wannan akwati namu na Tudun Kusa. Akwai ƙungiya na 'yan ƙwallo, mun ba su kuɗi naira 15,000 domin su sai ƙwallo.
To sunana Aisha Tabakar, Umar Lidan gunduman Wuce Cire, kuma SA a gidan mai girma Speaker Najeriya, kuma ni ce EXCO na wannan akwati na O16 Tudun Kusa. Dubi ga irin gudunmuwan da mata suke bamu a fagen siyasa. In ka duba kowane lokaci mata kashi 70 cikin 100 su ne suke bada gudunmuwa su jajirce. Muka yi ittifakin cewa kamata mu riƙa tsungulan wani abu daga cikin dukiyan da muke samu na albashi. Shi muka samu muka haɗa wa'annan kuɗaɗe muka amfanar da mutane 5,000 5,000, da kuma kamar yadda suka faɗa akwai 'yan ƙwallo muka yi musu su ma ba su namu gudunmuwan.
Assalamu alaikum, sunana shugaba Lukman Dalhatu, wanda nake gunduman Dambo kuma nake wakilci daga local government. Ni na zo ne a madadin shugaban jam'iyya na Zaria local government, shine mai gidanmu Alhaji Aminu, wanda aka fi kina shi da Kalila. Wannan namijin ƙoƙari da irin a gunduman Wuce Ciri, to gaskiyan magana ƙoƙari ne wanda suka yi, ya kamata a ce an jinjina masu.
Honorable Musa Ɗanladi Shatiman Dambo, kansilan da ke wakiltan al'ummar gunduman Dambo kuma sakataren ƙungiyar kansiloli na ƙasa reshen jihar Kano. To kamar yadda ka gani, ni ina wakiltan gunduman Dambo ne. So ni kuma a matsayina na kansila ina kira ga dukkan sauran waɗanda ma duk suka samu dama ire-iren wannan ko makamantansu da su ma su yi ƙoƙari su miƙa hannunsu ƙasa don gangarawa da irin ayyukan alherin da mai girma spika ya gangaro mana da shi don ƙara kusantar da shi ga al'umma.
Sunana Murja Ibrahim daga gundumar Wucicciri, ina ɗaya cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafin da mai girma iya ya taimaka ma waɗanda suke shugabanni a akwatunan mu na gundumar Wucicciri. Daga cikin tallafin da ya musu, su ma suka tallafa mana.
Sunana Tambaya Muhammad, muna ɗaya daga cikin wayanda muka amfana da tallafin kuɗi naira 5,000 da wayanda suke shugabannin akwati na O16 suka samu daga mai girma spika, suka tallafa mana da shi daga gundumar Wucicciri. Muna godiya, Allah ya.
Sunana Salisu daga nan garin Tudun Kusa. Ya zama dole mu mika saƙon godiya ga shugabanninmu na akwatunan mu na nan Tudun Kusa. Daga cikin abin da mai girma iyaye ba su, suka dan ɗibo wani abu suka ba mu, mu ma mu inganta namu ɓangaren na wasan ƙwallon ƙafa.
Wasu daga cikin shugabannin akwatuna kenan da kuma waɗanda suka amfana da tallafin da shugabannin akwatunan suka ba su, waɗanda suka ce tallafi ne da suka samu su ma a ƙarƙashin jagoranci da kuma albashin da suke samu a ofishin kakaki masaukilan tarayyar Najeriya Honorable Dr. Abbas Tajuddin, da 'yan akwatin suka ce tun da dai su ma ya kula da su, su ma dole ne su kula da matan da su suke zaɓe don tabbatar da ana tare.
Daga can zauren majalisar dattijan Najeriya, alkalima ne ke nunar da cewa fafutukan majalisa na kirkiro kudirin da zai ba da dama a kawo majalisa da ya rage shekara ɗaya bar Kafin iko ya ƙara samun wa'adi. Rahotanni ne ke nunar da cewa ƙungiyoyi masu zama kan sun fara sukan lamirin cewa 'yan majalisar su yi fatali da wannan kuduri, domin kuduri ne kawai na ci gaba da kakaba wa 'yan majalisar akawun majalisar da wa'adin shi ya riga ya karkare. Akawun majalisar Magaji Sani Tambuwal shekara ɗaya rage mar ya bar madafin iko da mu wa'adin shi ya karkare. Amma dai tun aka kutso wani kuduri da ke neman a ƙara mar wa'adin shi daga shekaru 60 na ritaya zuwa shekaru 65, da tuni kungiyoyi masu zaman kansun suka game suna tabbatar da cewa tattake doka ne hakan. Da wa'adin shi ya kare a kawun majalisar kawai ya tafi wanda doka ta ce ya haye kan madafin ikon ya haye. Daga maganar matsin lamban Wazirin Adamawa ga wata shugaba Tinubu akan hali da yanayi da 'yan Najeriya ke ciki, da a cewa shi dai sakina da faɗo nan gwamnati ya sanya ta rasa kare darajar nairan da ke ci gaba da shan ragargaza daga dalan Amurka. Rahotanni ke nuna da cewa mai ba shugaban kasa shawara kan watsa labarai Bayo Onanuga ya ci gaba da sukan lamirin Wazirin Adamawan. Da shi dai Wazirin Adamawa fa yana ci gaba da dukan daji a cikin batutuwan da yake na sukan lamirin gwamnati shugaba Tinubu. Dama dai Wazirin Adamawa ya ce tsare-tsare na gwamnati shugaba Tinubu matsalarsa shine babu wani tsari mai kyau, illa gaggawan gatsafin da ƙarshen ƙarshe dai akan tashi ba nauyi. Amma Bayo Onanugan ya ce tsare-tsare suke yi masu ƙwarin gaske kafin su tabbatar da wani tsari a gwamnatin. Shi sanya a cewa Bayo Onanuga ake samun nasarori da daman gaske a jagorancin da shugaba Tinubu yake yi wa ɓangarorin wannan ƙasa. Har ma dai Bayo Onanugan ya ce fafutukan da Atiku yake akan matsalar naira, ƙoƙari yake ya mai da Najeriya lokacin Godwin Emefiele da ya jagoranci bankin Najeriya, da aka rika ba da dala miliyan 1,000 da miliyan 200 domin ƙara wa naira kumari daga dukan da dala ke mata.
Daga dagar dargar dakumar da talauci wa 'yan Najeriya da kuma tsananin tsadar rayuwar da ake ta fama da ita a wasu sassan ƙasar da ake ta koka kuwa, ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN da kuma Majalisar Koli ta manyan malaman addinin Kirista 'yan ɗarikar Katolika bayyana suka yi suna baje wa duniya bayanin cewa a gaskiyar magana fa 'yan Najeriya an riga an kunkunta su an kai su bango. Domin a cewar wannan ƙungiyoyi yanzu haka dai Najeriya duk wani kuka da suke murya ta dashe, wahala kawai ake sha ko ta ko ina, kuma wajibi a cewa wannan ƙungiyoyi idan ana so a tsallake daga dukkanin damuwa, gwamnatin Tinubu ta tabbatar da ta tunkuɗe wa talakawa damuwar da suke ciki. Idan ko baka ba to za a iya taka tarkon da ba zai yi wa kowa daɗi a wannan ƙasa ba. Tuni ma dai a wani abu mai kama da taka tarkon hangi matasa da mata suna ta zuba zanga-zanga a Ibadan ta jihar Oyo, ɗauke da kwalayen da suke gaya wa gwamnatin Tinubu cewa a kawo ƙarshen azaba da wahala. Ƙasa na cikin kuncin rayuwa, muna cikin wahala, saboda ka a tabbatar da an duba mu. Da suka ce lokaci yayi dai gwamnati ta ɗauki matakin tabbatar da ta tunkuɗe damuwar da ke dama ruwa. Mai yiwa dama ruwan kuma amma na damun bashin da hukumar rarraba wutar lantarki a babban birnin tarayya Abuja ke bin wasu ma'aikatun gwamnatin tarayyar Najeriya ciki har da fada shugaban ƙasa ne yasa hukumar ta yanke shawarar ba da kwanaki 10 kawai idan ba a biya ta kuɗin ta ba ta yanke wutar baki ɗaya. Hukumar rarraba wutar lantarki a babban birnin tarayya Abuja ta ce yanzu dai kuɗin da take bi sun kai akalla naira miliyan 47,000, da mafi akasarin kuɗaɗen a cewar ta sun fito ne daga ma'aikatun gwamnatin tarayyar Najeriya da fada shugaban ƙasa, wanda ta ce ko ma'aikatar babban birnin tarayya Abuja da Nyesom Wike ke kula da ita fa naira miliyan 7,500 take bin bashi kuɗin wuta. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji masarjan tarayyar Najeriya na tabbatar da duniya cewa irin kuɗin da suke sulalewa a matsayin kuɗin ɗaga kafa ga wasu kamfanoni na kuɗin harajin da ya kamata shiga lalitar Najeriya da ya kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau 17,000 fa ba karamar asara ake tafkawa ba. A saboda haka kwamitin kuɗi na masarjan tarayyar Najeriya da ya titsiye shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji na Najeriya ya ce ya zama wajibi ya gaya wa hukumar tattara kuɗaɗen harajin a Najeriya cewa a gaskiya ana asarar da bai kamata kuma a ci gaba da yin ta a ƙasar nan ba. A da haka a dakatar da wani ɗaga kafa ga dukkan wanda ya kamata su biya haraji kawai su biya haraji, domin ko a gaskiya Najeriya tana cikin wani hali. To sai dai mu da yake sakonnin da kuka sako ba su cikin wani hali, suna nan lafiya a hannun abokin aiki, bari mu bar Abdullahi Sama'ila na riga dan ya karanto.
Salama ce ka ce, shi fa talaka ya zaɓi jam'iyyar APC ne don samun sauƙin rayuwa. Sai dai kash an gudu ba tsira ba domin an samu akasi. Sako daga Musa Adamu mai tunku makera soja. Shi kuwa Alhaji Suleiman Atawiwi cewa yi alamu dana ta ƙara bayyana na rashin tausayi ga jam'iyyar APC mai mulki, inda yunwa, kuncin rayuwa suke ta ƙara ƙaruwa ga al'ummar Najeriya. Wannan shi ake kira da ɗaurin gwarmai. Yayin da shi Sadan Ashifta Ka daure ya ce, wai shin shugabanninmu sun san halin da muke ciki kuwa? Salaman ce ka ce, ku faɗa wa 'yan Najeriya su kalli irin taliyar da suka karɓa ta janyo wa wanda ba su ji ba ba su gani ba. Sako daga mai kuɗi Moba Daura Kunyin daɗan ja. To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shine. Kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 1194 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su ana arziki babu kiran yan ku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki rayukakken rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro a zurwa jabolan dina baya ya yi lumuwa bagila da hauro ɗaune. Sai shargaɓaɓan shirin rikitayya alo alo sai ya kume ba hauro biye na cikin jargabar jauraya. A zurwa dai dume dabi ba hauro biye. A zurwa jabolan dina baya dai da inni na kalkawal da aka yi da kurkawan hauro biyawa sun ka bashe ka su koliyar buɗakin ba hauro biyan har yaushe a dai za tafsai wagala ka ɗaga ha'inayya wasalam ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu birnin Yar ke shugaban tashar ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.